Kowa kaji ya ce babu, bai haɗa daidai ba. Duk wanda ya ce zo mu musanya nasa ya rena. A cikin 24 hours zan ba da wani sirri, ina so duk wanda yake da buƙata ya ɗauka jaraba ya gani. A cikin awa 24 in ka gwada, za ka ga irin karamcin da Allah zai maka. Kowace irin matsala ce ta dame ka, kowane irin abu ne yake saka fargaba ko bakin ciki, walau bashi ne, walau kasuwa ce ta ki maka daɗi, walau dukiyar mutane ne ya ɓace a hannunka, walau a'a tsakanin miji ne da mata, kowace irin kalan matsala ce a duniya, in dai matsala ce ka shiga a ciki, albarkan Muhammadu Rasulullahi sai Allah ya cire ka a ciki. Idan matsalar ka ta kuɗi ce, kana yawan neman kuɗi suna lalacewa, ko kuma ko me ka sa gaba yana wargajewa, ko ɓangaren kasuwa ne, jaraba wannan. In Allah ya yarda zaka karamci daga gurin Allah mabuwayi a cikin 24 hours. Kuma daga ranar nan abin da zan faɗa maka, aikin ka zai ci gaba da tafiya, albarkan manzon Allah ba zai tsaya ba. Wannan majarraban ne, amma ina son nima kaman abu biyu. Na farko, kaman addu'a. In dai ka ɗauka sai kaman addu'a, na sani, amma ko da ka manta na tuna ma. Na biyu kuma, ka yi wa Annabi salati sallallahu alaihi sallama, ka yi sharing, ka ƙarar da al'umma. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah. Abin bai da wahala. Ranar Juma'a da safe, da safe ranar Juma'a, za ka sai gora guda bakwai farare, za ka raba wa mutum bakwai wanda suke cin gora, mutum bakwai ka raba musu. Sai ka sai carbi guda bakwai. A ranar ake so duka kai wannan aikin, a ranar Juma'a da safe ka raba wa mutum bakwai wanda suna yawan jan carbi ko kuma wanda za su yi amfani da shi, mutum bakwai ka raba musu. Sai ka sayi nono, ka raba shi gida bakwai, ka rarraba saboda manzon Allah, sadaka maganin musifa. Sai ka sayo siga, ka raba gida bakwai, ka rarraba. Idan dare ya yi, daren Juma'a kenan, ran Juma'a da safe aka ce ma za ka yi wannan aikin, an dawo sallar Juma'a, an yi sallar la'asar, an yi sallar magrib, an yi ta isha, to ranar Juma'a da daddare za ka zauna ka yi wannan wurdin. Ko da da hannu za ka iya yin shi saboda ba mai yawa ba ne ba. Za ka yi wurdin Ya Hayyu Ya Qayyumu kafa 7,000. Idan ka yi wannan kafa 7,000 ɗin, za ka yi wa Annabi salati kafa 7,000 shi ma. Wannan iya abin da ake kenan. Idan Allah ya ba gari lafiya, a cikin 24 hours nan za ka ga irin karamcin da Allah zai ma. Amma Allah na waye gari da sassafe ana yin sadaka da kosai ko kuma kai sadaka da kuli, amma in so samu ne da kosai. Wallahi malam, duk wanda ya yi wannan aikin, alfarman manzan Allah sai ya ga biyan buƙata a gurin Allah. Kowane ne, kowace irin matsala ce kake ciki, billahi lazi in kai wannan aikin sai Allah ya biya ma buƙata akan ta. Ka je ka jarraba ka gani. Wannan mujarraban ne, albarkan manzan Allah duk wanda ya ba zai kunyata ba. Ko me kake so kai, ko kuɗi ne aka riƙe ma sai buwa suka buwaya, ba wani wanda zaka je ka ba kuɗin ka ce iman kaza, dan Allah ka je ka jarraba wannan da kanka ka gani. Duk yinda abu ya daure ma, ka je kai wannan ka gani. Kai tawassali da manzan Allah, kai addu'a ka ce Allah kaza ne kawai matsalata, ko kuma Allah ina son kaza, ina son kaza. Alfarman manzan Allah sai Allah ya biya ma buƙata. Ko da a gonarka ne kadai ka ce Allah ina so na yi wannan aikin da niyyar Allah ka tsare min gonata. Alfarman manzan Allah ina faɗa ma, babu uban da ya sai ratsa gonan nan ta yin albarka ko kuma a samu wata matsala. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, ka tafi ka jaraba. Kana neman duniya kuma a ce kana bacci, kana son Allah yalwata ka, amma ba za ka iya dagewa da aiki ba, ba zai yiwu ba. Wannan sirrin wanda na ba da, ina so duk wanda zai gwada shi, ka gwada shi don girman Allah, a cikin 24 hours za ka ga aikin shi wannan. Wallahi za ka kamar kai kaɗai Allah ya fi so. Allah zai buɗe ma taskoki, Allah zai yalwata arzikinka, Allah zai buɗe ma ƙofofin samu. Duk wata matsala taka Allah zai kawo ma da ita. Wallahi in dai ana jan carbin nan ana wa Annabi salati ko ana istighfari, billahi allazi la ilaha illa kai kuma ba za ka daina samayya ba a rayuwarka. Ka je ka jaraba wannan ka gani. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, na baku saboda Annabi Muhammadu. Din na manzan Allah ya sharing dan ya ƙara da al'umma wannan sirrin. Ine ba kowa fatan alkhairi. Da Allah dan uwana, ko da a ce kana ɗauka bidiyo ne kana posting, ka jaraba yin wannan kai da kake yin posting ɗinsu. In malami ne kai, ka gwada wannan ka gani. Ni ne na faɗa, albarkan manzan Allah ba za ka kunyata ba. Salati wa manzan Allah 7,000, Ya Hayyu Ya Qayyumu 7,000. Ana gamawa already ai sadaka, kaga ikon Allah da asuba kenan. Kana kayi cikin dare ka cinye su ka gama, dama za ka wara ne ka sai carbu mai 1,000. In kai mai ja bakwai an gama, wannan ma an kai mai ja bakwai an gama. Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu. Aiki fa sai da kayan aiki mala. Sannan mutanen da suke magana, Mala Halifa, yaushe zaka shigo Madinar manzo Allah, yaushe zaka shigo? To ina sa rai saboda na riga na yi samu passport, visa nake jira. Duk lokacin da Allah ya bani dama.
Kwatsam za ku gani a cikin Madinar manzan Allah insha Allah. Sannan Larabawan da suke yawan tambaya ta akan guru na maza, akwai guru na maza. Akwai wani mutum wanda ya turo min ₦200,000 tun da daɗewa, ina cigiyarsa. Gurin da muka yi magana da shi yana nan, na aji masa. Yi magana zan tura mai da saƙon shi, albarkan manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, dan na annabi ya mana shayaran dan al'umma ta ƙare. Ine muku fatan alkhairi, masoya manzan Allah.